To masu bibiyar DW Hausa, kai tsaye muna tare da Dr. Mujahideen Aminuddin, mataimakin kwamandan Hisba na jihar Kano. Dakta, ga wannan kira da aka yi ga Majalisar Dokokin Amurka kan buƙatar matsa gwamnatin Najeriya lamba na ta soke dokar shari'ar Musulunci da kuma hukumar Hisba wadda kuke jagoranta a dukkanin jihohin arewacin Najeriya. Kamar me zaka ce kan wannan kiran?
A duk mai hankali da la'akari da abin da yake zuwa ya dawo ya san ba wata abin da ya sa Amerika take so ta shigo sai arzikin da yake Najeriya. Wato kada a bar jaki a dinga dukan daki, kada a dinga raba biyu ɗaya, kowanne zaman kansa yake. Amerika tana so ta shigo saboda abubuwan da Najeriya take da shi, wannan zaman sa daban. Amma yanzu sai ake fakewa da wani abu da an ce ana kashe arna, ana kashe Kirista, wanda duk wanda yake Najeriya ya san ba wanda ake kashewa. A Musulunci bai halatta kashe kowa ba sai da haƙƙinsa. Sannan babu inda Musulunci yake ka ɗauki doka da hannunka. Da haka waɗannan abubuwan da ake na insecurity ba mai baya goyon bayansa. Duk mai hankali ya san wannan ba abu ne mai kyau ba, kuma ba addinin Musulunci ba ne ba. In ka dawo kuma kan wannan shari'a, gudunmawar ta bayar a cikin al'umma, gudunmawar ta bayar a cikin zamantakewa, gudunmawar ta bayar na zaman lafiya ba za a irga ba. Ka je ka duba hukumar Hisba, duk wani aure ita ke daidaita shi, duk wani sulhu ita ke yi, sulhu makota da makota, sulhu dan uwa da yan uwa, sulhu na zamantakewa aure, zaman na zamantakewa al'umma. Kai har Kirista ya zo an karɓo masa kuɗi a Hisba, har wanda ba shi da addini an masa abubuwa. Yanzu wannan protest ɗin da aka yi a Najeriya na bad governance, mu da kanmu yan Hisba muka tura aka je coci aka tsare ta. Ga nan nan duk suna zaune, ga kan nan za a iya tambayar ta. Duk wanda ake so a tambaya ana da living proof na Hisba ba taba kai wata shari'a ba wacce ta sa aka yanke mutum hannu ko aka mai wani haddi ko aka masa wata bulala. Duk wannan abubuwan mu fa abin da muka damu da shi inganta rayuwar mu, inganta zaman al'umma, inganta a zaune lafiya, a samu arziki da wadata. Ba wani babban mutum mai hankali mai nisa tunani wanda zai ce a'a shi da zaman lafiya, rashin zaman lafiya zai ci abinci. Kowa fa abin da yake so al'ummarsa ta ci gaba, kowa abin da yake so fa zaman lafiyan nan. In babu zaman lafiyan nan, sallan nan ma ba za ka yi ba. Dan haka hukumomin Hisba taimakawa suke, tunda ka san hukumar Hisba, hukumar shari'a, hukumar zakka, hukumar aikin haji, hukumar sanso, duk wannan ana yi ne don jin daɗin al'umma, don jin daɗin nan ƙasa. Kuma ba ma bambancewa tsakanin musulmi da kafiri, amma idan aka zo wajen hukunci, la ikraha fid din. Ba mu taɓa ɗauka wani kafiri ko Kirista ko wani mai addini da bamban tursasa masa. Wannan dokoki da shari'a Musulunci akan musulmi suke, sannan ita ma ba wacce aka taɓa yi haddi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.